من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه والسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kaga sata a nan gefen, kan wani ya zo ya buge ta ta faɗi ta fashe. Haɗa ta da wannan katakon. Yawwa. Yau 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 15 ga watan uku, shekara ta 2026. Ga mu a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, don ci gaba da karatunmu na iyaye mata. Kuma wannan karatun yau shine na ƙarshe, insha Allah ta'ala. Za mu rufe sai kuma baɗi inda rai da lafiya, insha Allah. Muna fatan Allah ya samu yi khitamu mis, rufewa mai kyau. Allah ya sa albarka. Kai, ku je waje ku yi aiki, nan komi lafiya ƙalau. Ku je waje ku yi ta aiki, kuna sa mutane. Je ka kai, kai. Yau, ku je waje ku yi aiki, nan lafiya mu ƙalau, ba mu da damuwa. Sojojin musulunci kenan. Allah sa albarka. Lakca ta ta yau, insha Allah, sunanta wasiya. Sunanta me? Wasiya. Wasiya. Daman idan an zauna za a tafi, za a rabu, to za a yi wasiya wa juna saboda rayuwa, wataƙila a dawo, wataƙila ba za a dawo ba. Da haka zan jero wasiyoyi ne ga iyayena mata, da kuma ɗan tambihi akan wasu abubuwa da za su iya taimakon mu wajen zamantakewar aure. Wasiyata ta farko ga iyayena mata shine ku riƙo da abin da magabata na ƙwarai suka koya muku cikin sahabbai da tabi'ai na riƙo da zaman aure da kuma hidima wa miji a cikin zaman auren. Hidima wa miji a cikin zaman aure. Anas dan Malik ke cewa, kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza zaffu imra'atan ala zawjiha ya'murunaha bi khidmati zawji wa ri'ayati haqqihi. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan suka kai mace gidan amarci da angwanci, gidanta na aure, suna yi mata wasiya cewa idan ta je gidan mijinta, to ta rinƙa yi wa mijinta hidima, kuma ta rinƙa kula da haƙƙin miji. Ki rinƙa yi wa mijinki hidima a matsayinki na 'ya mace. Kar ki ruɗu, kar ki bari a ruɗe ki da ƙin bin miji, da ƙin yi wa miji hidima. Za su kai ki su baro, kuma za su cuce ki. Da haka ribarki a matsayinki na musulma shine ki da'a wa mai gidanki da daɗi ba daɗi, sannan kuma duk abin da ya shafi hakkinsa kar ki ci masa hakkinsa.
Abdullahi bin Ja'far ibn Abi Talib ya yi wasiya wa ‘yarsa mace lokacin da zai kai ta gidan mijinta. Uba ne yake yi wa ‘yarsa wasiya lokacin da ya aurar da ita zai miƙa ta ga mai gidanta. Ya ce, iyaki wal ghairati, ki kiyaye kishi, ki kiyaye kishi. Fa innaha miftahu talaq. Kishi shine makulli ko mabudi na sakin mace. Duk macen da ta liƙa wa kanta zazzafan kishi, fitinannen kishi, bala'a'en kishi, to ta yanka wa kanta tiket ne na kashe aurenta. Daka dole sai kin zama mai haƙuri, sai kin kai zuciyarki nesa. Dole mijinki zai iya yin wani abu da zai so sa miki ƙaunar da kike masa da soyayyar da kike masa. Kuma ki sani cewa duk wani abin da zaki wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara miki, to ba za ki iya canja kaddara ba, ba za ki iya canja kaddara ba. Ya ce ki nesa da yawan zargi da faɗa. Kullum idan an yi miki abu, ki rinka faɗa, kina zargi, kina suka. Ya ce yurisul baghdha, wannan yana haifar da gaba tsakanin miji da mata. Duk matar da ta zama tana da yawan ƙorafi da yawan suka, to mijinta zai kyamace ta, za su yi ta rashin zaman lafiya da juna. Kuma ki je ki bincika, duk matar da kika tana da irin wannan, to ba ta zaman lafiya da ita da mijinta. Abdullahi bin Ja'far ya ce wa yarsa, wa alaiki bil kuhli, ina miki wasiya ki kula da kwalli, fa innahu azyanu zina. Kwalli shi yafi duk abin kwalliya ga ya mace. Karki wasa da idonki, kina barin idonki gaje gaje gatse gatse, ba ta shafa masa kwalli. Dan gazal, dan jambaki, dan hoda, duk abin da zai gyara fuskarki ki kula da shi a matsayinki na ya mace, don shi ne jarinki. Duk wanda ya buɗe shago bai da jari, bai zuba kaya ba, shagonsa ba zai farin jini ba, kuma kwastoma masu sayan kaya ba za su rinka zuwa ba. Duk matar da ta zauna a gidanta ba ta fiye kula da kwalliya da gyara jikinta ba, wallahi mijinta ba zai so ta ba, kuma zai ji ta fita daga ransa. Amma gyaran jiki da kwalliya, saka kwalli, shafa hoda daidai gwargwado, ba hoda irin tabarori ba, ki rambaɗe fuskarki kamar ɗan biri an je tashe da shi, ba irin wannan hodan ba. Kin san akwai 'yan matan da in dai sun sa hoda sai an gane rambatsau, ba shi ake nufi ba, an daina wannan yayin. Akwai hoda in kin saka ta ba za ma a gane kin saka ba, sai dai ta ƙara miki haske da kyau. To miji sai dai ya zo rinka gani kina walƙatayi, in kin juya ta walƙatayi, kina ta walƙatawa, yi ta gani kullum haske kike ƙarawa, ashe da hodarki a ƙarƙashin gado. Kin sa kwallinki mai kyau da kin kaɗa giran idonki sai ga anya ke ce kuwa.
Saboda ba kya wasa da me? Da gyara jiki da kulawa. Ya ce kuma abin da ya fi komai tsafta shine ruwa. Ya ta karki wasa da ruwa. Ruwa, karki zauna a gidanki ba ruwa. Ruwa shine atyabu tayyib, shi ya fi turare ma amfani. Dan turare ai sai an yi shimfiɗa da ruwa ake fesa turare ai ko. Yayin da dauɗa ta yawa, dauɗa da datti ta yawa, ba ruwan wanka, kun ga ai ba amfani. Wannan cajin ne ɗauke komai. Da haka karki wasa da ruwa. Ruwa ba ana tanadarsa don abinci kawai ba, ba ana tanadar ruwa don abinci kawai ba, ana tanadar ruwa don kulawa da jiki, kulawa da yara, kulawa da kayan gida. Da haka duk macen da ta san me take yi, to ba za ta yi wasa da barin ko da sakaci da me da ruwa a gidanta ba. Ku kula da wannan wasiya ce magabata suke yi wa 'ya'yansu, kuma da shi ne ake samun cin nasara a zaman aure. Mace mai ƙazanta ba ta da daɗin sha'ani. Ƙazamar mace lamarinta sai dai Allah ya sauwaƙe kawai. Kuma da yawa babban dalilin da ya sa namiji yake rena mace, reni ya rena ki, ba ki da wata daraja a idansa, ƙazanta. Ba yanke farce, ba saka ɗan ƙunshi, ba gyaran jiki, ba kya ɗan sa foda, idan ki nan gashi nan kamar idan saniya ya yi jajawur, ba wani abin da aka gyara shi. Ga uban tsummo kara a cikin ɗaki malam, sai ka ce ɗakin gafiyoyi da ɓeraye, tarkace, ba wanki a kan kari. Allah ya ji kan guga kam daman ba a san da ita ba. Ban ɗakin ki ƙazanta, kicin ɗin ki ƙazanta, ɗakin kwanan ki ƙazanta, ɗakin yaranki warin fitsari har tsutsa a ƙarƙashin shimfiɗan 'ya'yanki. Saboda yaro ya yi fitsari ba a gyara ba, gobe ya daɗa ba a gyara ba, in ya haɗu ya haɗu sai tsutsotsi. Duk abin da mai gidan ke sai miki na sutura, in ya daɗe wata 2 wata 3 kin lalata shi. Hijabin ki can ya fashe, can ya tsage, nan da manja an damɓara, can kuma kin je kin zauna wani guri kin ɗebo kwalta. Haka dai ba kyan gani, ba za a ga wani abu a jikinki a sha'awa ba. Wallahi duk wacce ce yadda take irin wannan, to ta sai wa kanta wulaƙanci da ƙasƙanci a cikin gidan aurenta. Ni dai na gaya muku, da haka ina muku wasiya da ku zama masu tsafta don Allah kas ku zama ƙazamai. Abul Aswad Du'ali, Abul Aswad Du'ali shi ma ya yi wasiya wa ‘yarsa. Ke ma ina gaya miki, ki rinƙa gaya wa ‘yarki, duk wacce take da ‘ya budurwa za ta miƙa ta gidan aure, rabu da ita ƙaryar riƙe waya, rabu da ita da ƙwalisar banza ta 'yan matan zamani. Zaman auren sai an kai ta gidan miji tukunna. Wata mata ta aurar da 'yarta, sati 2 kawai ta bata da ta kai ta gidan miji. Ta ce bari in je in kai mata ziyara. Baban ce ce me za ki je ki yi da wuri haka? Ta ce tab ina, ai yanzu ne zan gane tarbiyyar da na mata na tsafta tana da shi ko ba ta da shi. Daga sati 2 nan, ai da ta je gidan yarinyar nan ɗakin ta bai shigo ba. Tarkace tun da ta je ba ta yi wanki ba. Ta ga abubuwa a wargaje, kicin a wargaje, ina ne a wargaje.
Tsohuwan nan faɗa take tana tattara kaya, shara take tana faɗa, aikin banza aikin wofi. Yanzu wance duk abin da na nuna miki haka za ki zo ki zauna, miji ya zo ya ganki a haka, duba kaza ɗinki baki gyara ba, duba kaza baki kimtsa ba. To irin wannan 'ya'yan su ne ko shekara ba za ta ji ba, insha Allah sai dai ta ji labarin, sai ya zo ya ce ni fa na fara neman aure, ke kika jawo a ce a aure ki ko shekara baki ba an fara magana wata, ke kika kashe kanki da kanki. Allah sa kuna ganewa, Allah kuma ya taimake ku, Allah ya yassare muku, Allah ya ba ku lada. Abul Aswad Du'ali ya ce ki nisanci iyaki wal ghaira, ke yata ki daina kishi. Iyayena mata, wannan zazzafan kishin fa bala'i ne a gare ku, bala'i ne a gare ku. Zazzafan kishin nan bala'i ne, masifa ne, sharri ne, fitina ne. Zan yi bayani kuma akan illarsa. Kishi tabo ne a mace, zazzafan kishi na rashin hankali. Duk sai ki ji miji sai ji kin fita a ransa saboda kina masa azaba, kina fitinarsa, bayi da yanci, komai yayi ana tuhumarsa ba a yarda da shi ba. Yace fa inna miftahu talaqi wa alayki bizina, ya ke yata na hore ki da yin kwalliya da ado. Da abin nan da muke gaya muku malaman musulunci ne suke bayani. Lokacin da kuka ɗauka ku huta, lokacin da ba ku ɗauka ba kuma ku gada wa kanku tsiya. A ce yarinya budurwa mijinta yana ta zage-zage, yana jifanta da sabulu, yana dan Allah ki je ki watsa ruwa, jikin ya fara ɗauka, ta zo wuce ka ji wani gam, wani lokacin ka ji wani gishiri-gishiri, a'a kanwa-kanwa, a'a warin kuka-kuka, wani lokacin ya haɗa har ma da atishawa. Ki zo gurin mijinki ya je ya fashe da atishawa. Haba da Allah, ni wallahi ba na so ana karatu ina gaya muku wannan, to amma ana mana yawan fatowi ne akan ƙazantar mata. Ya ce wa azyanu zinati al-kuhal, abin da yafi komai kwalliya shine kwalli. Da kwalli shine babban ado a wajensu. Yanzu in akwai abin da yafi kwalli shi muke nufi, kayan shafe-shafe, kayan kwalliyarki, mai na shafa a fuska daban, man shafa a tafin hannu daban, man da ake shafawa da rana daban, wanda in dare yayi mai gida zai dawo wanda ake shafa mai da turare shi ma daban. Akwai mai da ake shafawa, mai mata ke shafa shi a hannu, shi yana ƙara wa hannun mace laushi da taushi. An gane? Saboda ba daɗi ka ji hannun mace kamar hannun namiji mai faskare, garzaƙai haka. An gane? To ana so hannun ya zama yana laushi. To duk akwai mayuka fa da ake saidawa saboda wannan. Bushewar hannu matsala ne. Ki daina duba hannunki, ba da ke nake ba. Yawwa, don na ga ina yi tana ta haka, tana ta haka, tana duddubawa. Ni ba da ke nake ba, karatu na nake, in kuma kin tsargu wallahi da ke nake. Yace wa alayki bi tib, na hore ki da sanya turare. Wa atyabu tib, akwai abin da yafi turare kuma isbaghul wudu, yawan yin alwala. Ana so mace ta yawaita yin me? Ta yawaita yin alwala. Yana ƙara wa mace kwalliya kuma yana ƙara wa mace kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani ya ɗauki ‘yarsa mai suna Na'ila ya kai ta gidan Sayyidina Usman bin Affan. Alfarafisa ta bin al-Ahwas sunan shi, sirikin Usman bin Affan ne.
Ya aura masa matarsa mai suna Na'ila. Da zai ɗauke ce kai ta gidan Usman bin Affan. Ku duba imani na Sayyidina Usman bin Affan. Amma wallahi da za a kai masa yarinya sai da aka yi mata nasiha, aka nasahe ta sosai. Baban ce yi ta mata bayanai, ya ce ya bunayyaci, ya ke yata, innaki taqdimina ala nisa'in min nisa'i Quraish. Ina so in shaida miki, zaki je ki fuskanci wato mata daga cikin matan Qurayshawa. Taqdimina ala nisa min nisa'i Quraish, zaki je ki tarar da matan Qurayshawa. Hunna aqdaru ala tibi minki, sun fi ki iya saka turare. Ki duba adalci, adalci uba yayi wa yarsa. Ki duba ni abin da nake so ki gani yanzu, yau uba ne fa yake yi wa yarsa nasiha. Uba yake wa yarsa nasiha. Kamar yanzu ke ne kika aurar da yarki, an gane, kin aurar da yarki, za a kai ta kan kishiyoyi. Wallahi kuskure ne ki ɗauke ta ki kai ta baki jajja mata kunne ba, ki ce za ki je ki tarar da manyan mata sun fi ki iya kisisina, za ki je ki tarar da manyan mata sun fi ki sanin logar mijin da za ki aura, za ki ce gidan da akwai kishiya shekarar ta 7, 8 tana tare da miji, ke kuma yau kika fara zuwa, ya za a yi haɗa ku in ba kin yi da gaske ba? Kar ki ruɗu da soyayyar da yake miki, in baki da gaske ba sai an fi ƙarfinki a kansa. Za ki je ki tarar da dattijuwar mace ce ta fi ki iya saka turaren wuta, ta fi ki sanin me mijinki yake so. Amma yau iyaye haka kurin sai mace ta zo ta ɗauki yarinya budurwa ta mata aure, ta je ta kai ta gidan kishiyoyi, ba ta koya mata loga ba, ta je ta hauka da rashin hankali, ba a koya mata abinci ba. Babu abu mai ciwo a aurar da yarinya budurwa wai ta je gidan miji wai abinci ba ta iya ba. Wani ya ce baƙin ciki ya ishe shi 10 da 100, ya je ya ta gadara wai shi ya an kawo masa yar amarya, ya siyo wannan, ya siyo wannan. Kin san ango da kauɗi, ya tattaro can, ya tattaro can, yana ganin an kawo masa yarinya. Idan ya kawo sai ta zo ta ce shi kuma wannan ɗin me, ba ta ma san abubuwan ba, wannan koya ake haɗa shi. An kawo wata bama. An san bama ko? An dai san bama ko? Allah sauƙi. Ta zo za ta soya doyarta da kwai ɗinta. Ni ba zan iya faɗa wannan maganar ba gaskiya. Mu wuce maganar nan kawai. Ai ba daɗi ne wallahi. Ba daɗi saboda ai kin ga layin ba ɗaya ba ne. Ba na so na ce ta je ta ɗebi baman nan ta zuba a wannan a kasko za ta soya kwai da shi. Ba na son faɗan haka. Yanzu ke ko a hoto baki taɓa gani ba. Fi sabilillahi, an kawo mata nama a cike da leda yana kauɗi, ya je siyo. Allah ya saka mai da alheri, irin wannan maza masu kauɗi masu sayo wa mata nama, Allah ya musu albarka. Ashe yarinya kan da aka kawo ta, uwarta bata koya mata yaya ma ake soya nama ba. Tana zuwa ta yayyanka kayanta, kafin ta gama yankawa albasanta da manta ya gama soyuwa. Don haka yanda kika san jefa dan wake, haka ta ɗauki wannan naman tana wullawa. In ta wulla ɗaya sai tsu, sai ta ɗauka wannan sai ta jefa. Ina maganar tafasa ruwa, ina maganar sulala nama, ina maganar sa masa albasa, ina maganar sa masa ɗan magi, ɗan kayan spices da ake sa wa nama, ina maganar ruwan nama, duk bata san da shi ba. Tunda daman shi ɗan wake da an gama kwaɓa shi daga nan sai ina, sai tukunya.
Allah shirye ki wallahi. Allah shirye ki. Ni ba zan yadda ba ina mace in je in bari a kai ni gidan mijina ban iya abinci kala kala ba. Ai mace ita ce wadda in aka ajiye mata 500,000 aka yi mata cefane, wallahi za ta iya sarrafa 500,000 ta yi sai ta yi maka abinci kala nawa. Amma mace ta zama mai toshashen ƙwaƙwalwa, sai shegen kishi da bala'in fada da masifa da hancinin tsiya, amma abinci baki iya ba. Allah shirye ki. Da haka wannan matar Sayyidina Usman ce fa Na'ila ake gaya mata ta je ta kula da miji. Mijinta fa su ne 'yan aljanna. Ƙwarai kuwa Sayyidina Usman ai kafin ya bar duniya Allah ya masa albishir da gidan aljanna. Su ne abokanan manzon Allah. Amma yau ki duba matarsa an ce sai ta kula, ta kula da miji. Allah ya ba ku dama kuna bararwa kuna zubarwa. Ya ce fazi anni khaslataini, ki kula da ɗabi'u guda biyu daga gare ni, ni ubanki ne. Ya ce takahhali, karki wasa da kwalli, karki yadda mijinki ku haɗu bai ga fuskarki akwai ado da kwalliya ba. Irin matan da suke zuwa suna wai ki tashi wai da yawun bacci wai ki tinkari miji yana miki magana ya ɓarayi nan yawo nan gurin ga kwantsa a ido wayyo amma yi a halki a menene ake cewa ne kin kashe kanki. Ai duk yanda miji ya kira ni, in miji ya kira ki yana kiran ki maza maza shiga ban ɗaki, kuskure baki, goge fuska, ko da baki alwala ki wani abu goggoge, ki je ya ganki taras. Saboda abin da yake faruwa idan miji ya ganki da wata mummunan sifa, to duk kwalliyar da kika yi ko kin zo kusa da shi sai ya rinka tuna wannan mummunan sifa. Wallahi karki yadda, karki yadda ki bar aibunki da illarki. Duk macen da ta san me take yi, in ta shekara 40 da miji, wallahi ba za ta bari mutuncin ta ya zuba idan shi ba. Rabu da shi, namiji kazami ne dama, maza yawanci kazamai ne, bai damu ba inda ya riga ya auri mace komi ma zai iya zuwa wurin ta ko ta yaya ma. Mai gida wari kake yi, ke da Allah samu ruwan nan watsa ruwa, bai damu ba. Amma ke yanzu a ce kina ɗoyi, bai yi ba wallahi. Duk da kuke ji suna cewa ‘ya'yansu ku rinka saka kwalli, ku rinka saka kwalli, cewa suke ku rinka kwalliya, ku rinka ado, ku rinka gyara. Allah ya sani ba na son in ji labarin yadda ake wulaƙanta ku mata, ba daɗi wallahi. Kuma ni na san abin da ba ku sani ba, kuma ina jin abin da ba ku ji, kuma ina karɓan koke-koken mata da yawa wanda waɗannan matsalolin yawanci su suke sa kima su ya zuba a gida. Mutum zai zo ya ga yarinya yana masifar santa, yana ƙaunarta, amma ita da kanta za ta kori ƙaunar daga zuciyarsa saboda ba gyara. Mutumin da kullum sai ka haɗu da shi, kullum sai kai wasa, abin da yake mai muhimmanci kuna wasa da shi kullum fa sai kun haɗu kullum, kuma wai so ake yi kullum ɗin nan ya ganka 100%. Ai akwai haɗari wallahi. A yi ƙoƙari a kiyaye fa, a yi ƙoƙari a tsare don kima ta kuɓuta. Allah ya mana afuwarsa. Ya ce na biyu, ki rinka amfani da ruwa, ki rinka kulawa da ruwa, ki zama mai tsafta, kar ki wasa da ruwa. Watsa ruwanki, kina da ruwan zafinki a flas ɗinki, kina da ruwa a toilet ɗinki, babban drum a cike. Kar ki yadda a zo gida wai baki da ruwa. To da me zaki gyaran gidan? In dai babu ruwa a gida ai zance ya lalace. Haka ya faɗa Abul Aswad ad-Du'ali. Karki wasa da ruwa, wa tatayyibi bil ma'i hatta yakuna rihaki riha shannin asabahu matar. So ake mace kullum kamar irin turaren nan da in aka sa mai ruwa yana ƙara ƙamshi, haka ake so, ba ni sunan shi a mace ta zama.
Ga wasu wasiyoyi da wasu mata, manyan mata, suka yi wa 'ya'yansu da za su kai su gidan miji. Wata mutumiyar ƙauye ce za ta kai 'yarta gidan mijinta. Ta ce, "Ya 'yata, ina so in miki wasiya, in faɗakar da ke, ba don komai ba, ita wasiya tuzakkirul ghafila, tana tunatar da gafalalle." Kai, yanzu ka duba wannan yaron, baka azumi, katon. Tashi ka tsaya a ganka, tashi, tashi, miƙe. Inna lillahi wa inna. Ku duba wannan yaron fa, ya kai ni tsawo fa. Dama an gaya mun a garin nan yawanci yaran ku ba su azumi. Ni yanzu ina da wannan yaron a gida, ai bai ce sha ruwa ma. Ina da na kawo muku nawa yaran da ba su kai wannan ba, wallahi wata guda suke yi. Ƙwarai kuwa. La ilaha illallah. Ai azumi albarka ne, alƙalli ka samu sauƙin cefane a gida ai. Ko ba haka ba ne ba? A haɗa ƙarfi da magariba ko? Tab, wannan yaron da ba don maraya ne ba ne kai yau, da mun saka kafar wando ɗaya da kai. To, haka muka je wajen 'yan daura ɗin nan, na tafi da ɗan dibino na, na ce bari in je in ba su saboda buɗe baki. Na rarraba dabino kam a leda. Kafin na gama raba dabino, kafin na gama nasiha, dabino kam an cinye shi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce ba yan daura masu Qur'ani suna sun ba azumi. To duka wannan ku rubuta ku aji, yana daga cikin rashin iya tarbiyyar ku na iyaye mata. Irin wannan yaro a bashi baya azumi, sai a sa ya azumi, a zaunar da shi a gida, a daina aikensa. In ya ce na jin yunwa, a ce kwanta ka huta. Allah ya sa ku gyara, Allah ya taimaka. Ta ce to ita wasiya tana faɗakar da dukkan mutumin da yake rafkananne ko gafalalle. Sannan wa ma'unatu lil aqili, mai taimako ne ga duk mai hankali. Ina fata ana fahimta. Yace to lalle mace tana da tsananin buƙata, tace mace tana da tsananin buƙata zuwa ga ai mata nasiha, saboda ita ce halittar da mijinta kullum yana buƙatar ta. Ai kina da aiki, kullum namiji yana buƙatar ki kullum. To kin ga kina buƙatar a faɗakar da ke, a ba sai kin yi sakaci da jin me za a ce da ke ba. Ta ce ya ke yata, innaki faraktil jawwal ladhi minhu kharajti, ina sanatar da ke kin bar fa wurin da kika saba, yanayin da kika saba kin bar shi, kuma yau zaki haɗu da wani sabon yanayi da baki san shi ba. Ila wakrin lam ta'rifihi wa qarinin lam ta'lifihi. Sannan kuma zaki haɗu da abokin da baki saba da shi ba. Sabon hira ne, sabon taɗi ne, sabon waya ne. Yanzu an ɗauke ki an kai ki gidansa gaba ɗaya. Kaga kana buɗe kayan nan ba za su ji wa'azin nan ba, ajiye shi sai mun zo rabawa kawai. Na san halin kayana. Yawwa, duk hankalinsu kan buhun nan zai dawo. Eh, ba shi a haka a rufe. Sauran in ga idon wata akan buhun nan, na riga na gane ki. Kar wata ta kalli buhun nan, kayan marayu ne. Yawwa, Allah ya sa mu gane. Yace da ita, lallai mijinki ya wayi gari zai zama raqibi maliki a kanki, mai sa ido kuma mai mallakarki. Ke da kika wayi gari akwai mai kula da ke, yana ta kallon ki. Yanzu duk wanda yake tsaye gaban kyamara ai bai isa ba, ai duk abin da yake ai ana ganin sa. Sannan kuma ga mijinki ya mallake ki, ke tasa ce, don haka zai ta miki abin da ya ga dama, yana ganin kamar mallakarsa ne. Ki kula.
Fakuni lahu amatan yakun laki abdan wa yakun laki abdan. Lalle ki zama kamar baiwa a hannun mijinki, shi ma zai zamanto kamar bawa a tattare da ke. Abinda ake nufi, duk matar da ta saki jikinta ta kyautata wa miji, insha Allah shi ma mijin zai kyautata mata, sai dai in butulu ne. Ta ce ya ke yata, ki kula da ainihin wato wasu wasiyoyi da zan miki guda 10. As-suhbatu bil qana'a. Ki rinka zama da mijinki kina mai nuna wadatar zuci. Menene qana'a? Mace mai haƙuri da ɗan kaɗan da Allah ya bata. Wata an kawo mata cikin leda bak nama da na kaji da na talotalo da na agwagwa da na saniya da na kaza kala kala, mijinta mawadaci ne. Ke kuma naki mijin sai ya je mahauta ya ba da 500 ɗinsa, ya ce da Allah malam ɗan yanko min ƙashin miya. Aka kawo, ɗauki na 500 ɗin ki sa a tukunya, ɓararraka shi, zumbula masa ruwa, Allah ya sa masa albarka. Wancan kuma ta ji ita nata daban, ke ma naki daban, tunda ai halitta kuma ba iri ɗaya ba ne. Wata doguwa ne, ke kuma gajeriya, wata baƙa ke kuma fara, wata siririya ke kuma mai ƙiba, wata mai fushi ke kuma mai haƙuri. Ai duka da bambanci tsakaninku, ko ba ka ba ne ba? To ai haƙuri da rayuwa, as-suhbatu bil qana'a. Dan a tambar da mijinki ya baki, karɓi, Allah sa albarka. Takalmin da ya siyo miki, wata an sai mata na 5,000, na 7,000, na 8,000, ke kuma ya siyo miki na 750, Allah ya sa masa albarka. Caɓa kwalliyarki da adonki, ki bi layin mata da suka sa na 5,000, ki ce kowa gadara take da namijinta, ni ma ga nawa namijin nawa, ba wani damuwa a ci. Da haka sai ki samu kwanciyar hankali, hawan jini bai zai kama ki ba, babu tashin hankali, babu damuwa. Ta ce kuma wal ma'asharatu bi husni sam'i wa ta'a. Idan zaki zauna da mijinki, to ki rinka jinsa kyakkyawan ji da da'a. Dole mu ta gaya muku wallahi mata, ko kuna so ko ba kwa so, wallahi sai kun bi mazajen ku. Waɗannan marasa tsoron Allah, yan feminist, waɗanda kullum suna zuga ku fanɗare wa mazajen ku, suna koya muku rashin kunya wa maza, suna koya muku rashin biyayya wa maza, suna nuna miki miji bai isa ba, suna nuna miki ai ya takura miki, ya matsanta miki. Maƙiyanku ne, ba sa son ku, ba sa son ku, ba sa son ku. Malaman addinin musulunci da suke muku wa'azi, suke nuna muku muhimmancin ku yi biyayya wa mazajen ku, wallahi su ne masu ƙaunar ku, su ne suke muku fatan ku shiga gidan aljanna. Dan za ki ce ai wai namiji ya zo ya yi kaza, ya kaza, ya kaza, in zo in ta bauta a kansa, shi baya bautar a kanki? Duk mazajen nan duk mu bayi ne akan matanmu. Maganar banza, an rena mutane hankali. Akwai wani namijin da baya bauta a matarsa? Gidan da kike zaune babanki ne baki? Fentin da aka miki kin ba da gudunmuwa ne? Shine kuɗin kitso, shine kuɗin yankan farce, shine kuɗin sabulu, shine kuɗin omo, shine kuɗin gyaran gashi, shine kuɗin hijabi, shine kuɗin gyale, shine kuɗin takalmi, shine kuɗin slippers, shine kuɗin kaza. In zaki je gidan yini ki tambaye shi, in baki in da wanda ya baki saboda Allah da wanda kika ɗiba aljihu, duk ki hada ki je ki kai gidan biki. Ku ba haka kuke yi ba. Mutum kawai yana nan sai dai kiga ya fara furfura saboda nauyin iyali. Ni yanzu ko ni furfuran nan da ta zo min, ai fama ne nake yi, Allah ya rufa asiri. Kwarai kuwa malam, lamarin mata sai addu'a. Shekaran jiya ina buɗe wayata, ku tsaya ku ji, mu ma a gidanmu ba ƙyale mu ma aka yi ba. Ina buɗe waya na duba saƙon iyalina, ina sauri, to hajiya ta turo sako, ina sauri dole in duba, ai ko ba zan duba ba, dole na ban isa ba. Ina kunnawa sai na yar karamar yarinya ta bata daɗe da fara magana ba, baba ina wuni, na ina jin uwar tana koya mata ina gajiya, tana gaya mu baba ya kumo, na ce wannan har kin san kumo? To wallahi tallahi sai yarinyar ta ce baba a turo mana kuɗi da kuɗin gazal da na gashin baki, ai ba gashin baki ba. Wallahi tallahi nake gaya muku, yanzu nan in na ga dama sai in kunna muku. Na ce yau ni ma na faɗa tarkon mata. Wato gani take uwar in ta yi magana sai na yi Ba lalle in yi akan kari ba, dan ni din ma fa ba a banni a baya ba, ba kasafai nake sakin abubuwa ba, sai na caje na bincika tukunna. Ba za a turo min yarinya. Wallahi tallahi dole a raina sai na ji cewa to tunda yarinyar nan ta yi magana, ai dole yanzu kam in san yadda zan yi in tura mata kuɗin takalmi, kuɗin hijabi, kuɗin hoda, kuɗin wayar da gilas fa. Yar ƙaramar yarinya wadda kuɗin gilas da zuwa sallar idi. Da lalle yau ga wannan yaron kai ma ka ji ko? Gashi nan wannan ya ji. Suka yi min dariya a mota, na ce ayya ba ku zo layin ba ne shi yasa ai. Yarinya yar karama, ni yarinya nan mun shekarar ta nawa, wai baba da kuɗin jan lalle, baba da kuɗin bakin lalle. Na ce ta, na ce da ma tsohuwar taki ne za ta min jan lalle da bakin lallen, na tura kuɗin akawun da wurwuri, amma ke kuwa fa Allah ya saka da alheri. Ai muna wahala, muna hidima gaskiya tsakani da Allah. Kuma musamman mu maza abin da yake damun mu, kun san wallahi gwanda ka yi wa yaro namiji ɗinkin sallah kala nawa akan ya mace. Wahala lamarin mata sai addu'a, Allah ya musu albarka yaya matan nan, amma suna shan mai ba kaɗan ba. Duk wanda ya sayi mota mai shan mai zai ji jiki. Yanzu yaro in ka ɗinka masa riguwar riga ko babbar riga ka gama masa, sai ka gama yi wa yarinya komai. Dama ita kuɗin ɗinkin ta yafi na namiji tsada. In an gama, baba kuɗin hijabi. To kai kuma Ahlus sunna mai wa'azi ka ce a sa hijabi, za ka ce ba za ka ce wa yarka hijabi ba? Dole ka nemo ka kawo. In ka gama, baba kuɗin ɗan kunne. In ka bayar, baba kuɗin awarwaro da sarka. In ka gama, baba bayan da zobe. In ka gama, baba kuɗin sakadale. In ka gama, baba kuɗin hodar fita ranar sallah. In ka gama, kai abun malama sai haƙuri. Allah ya mana afuwa. Amma mu babu damuwa dan ka kashe wa ‘yarka kuɗi, Allah sa albarka. Dan ma iyakacinta shekara 18, 20 kana addu'a Allah ya kawo, an aka kawo ta tafi, sai ka ce mijinta to je ka, Allah ya taimake ni, tafi can ku je ku karata. Amma ɗa namiji, yaro shekara 30 kana ta wahala, 30 ya shiga jami'a, kai za ka biya. In ya fito daga jami'a, kai za ka nema mai aiki. In ka je neman aiki, kai za ka buga waya a yi masa alfarma. Ɗa namiji wahalar da ake a kansa ai ba magana. To amma dai babu laifi, muna godiya wa Allah akan duk wannan ni'imar da ya mana. Ƴan uwana mata, me yasa na kawo muku wannan misalan? Ku daina yadda da waɗanda suke sa kuna rena mazan kuwai, mazan kuwai suna wahal da ku, suna azabtar da ku. Yanzu wannan ba azaba ba ne? Ba wahala muke akan matanmu ba? Ba wahala muke akan ƴaƴanmu ba? Da haka dan Allah a kula, a bi miji, a yi masa da'a. Shine take cewa lallai ki zamanto kina mu'amala da mijinki wato ta hanyar husnul ta'a, as-sam'i wa ta'a. Wannan yana son auren yarsa ya zauna ne. Ke da baki damu da auren yan naki ba zai watse ya baje, kya je ki tura ta gidan miji baki ce mata da'a ba. To bari ki ji, tace wa tafaqqudu li mawdi'i li mawqi'i ainihi. Ki rinka kula da idan mijinki. Kamar yaya? Fassararsa kamar haka: duk inda mijinki yake sawa ya kalla, in dai mijinki yana kallon wurin, ba wai jikinki kaɗai ba fa, duk a gidanki, duk lungun da zai gani, kake bari ya ga datti. Duk inda in dai yana wucewa ta wurin, a gyara masa wurin. In zai zauna a falo ya ga wani guri, kar a bari ya leka ƙarƙashin kujera ya je ya ga pant ɗin yaro ya yi abu na ko pampers ɗin yaro. Sannan kuma ki lura da idan mijinki, da kin ga alamar yana son bacci, yana ta hamma yana son bacci, to shirya masa wurin da zai je kwanta ya huta, ki je ki ci gaba da harkarki. Kakki bari mijinki ya ga kanki ba sha'awa, ya ga idanki ba sha'awa, ya ga wani abu a jikinki na ƙazanta. Shine wattafaqqudi li mawdi'i ko li mawqi'i ainihi ko ainihi. Wattafaqqudi li mawdi'i anfihi. Ki kula da inda mijinki yake sa hancinsa. Duk inda miji zai sa hanci, to lalle a tabbatar ya ji ƙanshi.
Ni na ga wani abu a gidana na kasa gane shi wallahi. Sai daga baya na tunani ce, a duk yadda aka yi matan nan ta ji wani wa'azi ne akan wannan, ko dai ni ko na wani malami. Ni kan daman ban sa rai ba, dan duk matan malamai ma ba sa jin wa'azinsu. Yanzu duk wannan karatun da nake muku na Allahu Akbar, in iyalanmu ne in kuna kashe kashe da Allah kashe. Amma sai wani malamin sai ya faɗa, sai a zo ana cewa habba ai malam wani yayi wa'azi. Ta shi ki bani guri don Allah. Matan malamai ba sa jin wa'azin malamai yawanci. Idan na zo zan yi sallah, in na ɗauko sallaya, in na shimfiɗa, sai a masa sai a ɗauko turare PPP sai a feffesa. Na ce a to me alaƙa ya isa? Ko kuma kafin a ɗauko ta sai a fesa mai turare. Ashe wannan wata faƙudi li mawdi'i anfihi ne kenan. Duk inda mijinki zai sa hancinsa, ki sa masa wani abun da zai ji ƙanshi. Ba wai sai a jikinki ba, a jikinki kan min babu aula. Kakki yadda miji ya zo ya ɗora kansa a jikinki ya jiyo warin gumi. Karki yadda, karki yadda wani miji wani dalili kansa ya kai kanki ya ji warin gashi. Irin waɗanda suke zuwa sun shiga sun yi wanka, an sa wa gashi ruwa ya jike da ruwa, ba a sa abin feshi gashi aka gyara shi ba. Kin zo kin shigo ɗaki kin danna masa ɗan kwali, ga jiƙa ga dattin kai, bayan minti 30 sai dai ki daina gum. Dabara ake yi, in kika zuba ruwa a kanki to ki tabbatar kin tsane kanki. Amma kina fitowa daga banɗaki kin zuba wa kanki ruwa kuma kin ɗauko ɗan kwali kin buga, yayi ne a haka a rufe bai sha iska ba, dan Allah ba dole kanki yayi wari ba. Shi yasa duk inda aka ci gaba za ga wasu wurare a banɗakunan suna da irin ɗan injin nan inda suke da wadata kenan. Amma ke da baki da wannan, akwai yadda zaki da ɗan shafe gashi, wannan ɗin gashi ana kore dukkan gumin da ke ciki ko ruwan da ke ciki. Kakki bari mijinki ya ji ɗoyi, ballantana bakinki kam, subhanallahi, ballantana wani wuri da zai sa hancinsa. Kar ki kuskura. Iyayena mata, in na ɓoye muku wannan karatun ban muku adalci ba. Yawwa, gwanda in gaya muku ku je ku gyara, saboda gidan in yayi daɗi rayuwa ta fi daɗi. Tace fala taka ainihi ko ainuhu minki ala qabihin wala yashmu minki illa atyab rihin. Karki bari mijinki ya ga abin da yake mummuna, kuma kada ki bari ya ji hancinsa sai abin da yake mai ƙanshi. Wala yashmu minki illa atyab rih. Tace wal kuhlu ahsan husn. Kwalli karki wasa da shi. Kinga duk hadisin da na kawo ko kissa da na kawo sai sun yi magana kwalli, saboda su na da ba sa wasa da kwalli, ba sa wasa da gyaran fuska. Sannan kuma da ruwa, wal ma'u atyabu at-tayyib al-mafqud, atyabu at-tayyib al-mafqud. Sannan kuma wal ta'akhud li waqti ta'amihi, ki kula da lokacin cin abincin miji. To ina mata masu daren tuwo? Kun gane daren tuwo ko? Ko tuwon dare zan ce? A'a, in nace tuwon dare ai na bashi sunansa daren tuwo. Tuwo ne na dare, amma ba a yi wa miji shi akan lokaci ba. Mai gidanki ya gaji, ya taho da yunwa, ya yi cefanansa, yana sha'awar ya ci abincinsa akan lokaci. Duk wani abinci da kuka sani ya fi daɗi in an ba da shi a lokacinsa. Ya zo ya zauna, ba yi abinci ba, ba a gama ba, ana ta ba shi haƙuri. In an mutunta shi kenan. Ba ki kyauta ba wallahi Hajiya Biba, abin da kika yi ba daidai ba ne. Duk rintsi karki bari mai gidan ke dawo ba ki gama abinci ba. Idan ku tsautsayi ya sa ya dawo ba ki gama abinci ba, to daman kina da ɗan abu na gaggawa a kicin ɗinki. A'a, kina da irin kek ɗin nan a ajiye. Duk mace mai dabara wallahi ba ta barin gidanta da wannan ɗan kek, ɗan irin kuli-kuli ɗin nan. Kina da ɗan abin shayin ki, kina da ɗan waye-waye ɗinki, sai ki zo bai buƙata ba ki ce ki kawo mai ruwan zafi, ki ce bari in haɗa maka wannan ina zuwa. Sai ya ɗauki hankalinsa ya ta cin wannan kek ɗin da ruwan zafi. Ashe ke ku kina kicin kina haɗa masa lafiyayyen tuwonsa. Kin yaudare shi. Irin wannan yaudara halacce. Ko kina da Daman kina da ɗan ganyenki, kina da ɗan ganyenki na salad da ɗan ƙuli-ƙulinki. Idan iri na ne mai kwaɗayin a ganyen salad da albasarki mai kyau, kina da ɗan dambun naman ki daman soyayye a ajiye. Yi mana. Ku me yasa wayan ana magana cin daɗi ne sai ku ta dariya? To ai mijin zamani ne ba a iya riƙe shi in ba da waɗannan abubuwan ba, wallahi. Da soyayyen naman ki a ajiye, da soyayyen ke kin fahimce ni ko? Yawwa, Allah shi albarka. Wata tana kada kai tana na'am, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ma'ana ta gane karatun kenan. To kin san dabara, idan baki gama mai shinkafarsa da miya da nama da waye waye ba, a'a ba a gama mai tuwon sa miyar kuka, miyar ganye, miyar yakuwa, a'a kubewa ne bata gama nuna ba, sai ki ɗauko salad ɗin nan maza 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 a yayyanka, a sa masa wannan bama din, a haɗa masa komai da komai da albasa, a ɗauko mai dambun nama nan sai a barbada akan wannan salad. Wayyo Allah. Wani yaro ya ce wayyo Allah baba gidan daɗi nesa yake. Duk namijin da ya zo aka gauraya mai salad aka haɗa mai da soyayyen nama, in ya markaɗa loma ɗaya ko haɗa ido da shi sai dai kiga yana haka, yana ɗaga hannu. Kin gama da shi, kin ga kin bashi salad bai buƙata ba, salad ɗinki ya rufa miki asiri. Ga sunan abubuwa da yawa da mata suke na dabara, ai hikima ake yi. Duk da kika samu wasu kuɗi a rarar kuɗi, ki ce ba zan kashe su a banza ba, bari in tura mahauta a siyo min nama, in soya nama, in daka shi yayi kyau, yayi dambu, in rufe kayana. Akwai ranar da zai miki amfani. Wallahi tallahi, namiji sayansa ake da dabara. In kin ga wani namiji yana magana wani kishiya kishiya, wuri ya samu ai bai riƙo ba ne. In ya riƙo yaushe zai tunani. Wani ya zo waje na ce ba za a ƙara aure mai ce ba malam me zan yi da aure? Na ce ya kike faɗan haka? Ya ce to me na rasa a gidana? Na ce yanzu dai da ya ce wallahi duk abin da yake buƙata matarsa tana masa. Ya ce to me zai je ƙara wa kansa nauyi? Dan Allah wannan bai burge ku ba? Ya burge, amma kuma ba ku yin abin da za a burge, za ku burge din a gida. Allah ya taimake ku ku gyara wannan abu. Allah ya sa ku dinga kulawa. Don haka daga yau duk wacce ta san ba ta gama abinci da wuri wa mai gidanta, to an mata wa'azi, maza maza wanke tukunyarki da wuri. Da matan da suke da sakaci, an gayyace ta gidan yini sai a je ba za ta dawo ba sai bayan la'asar. Yaushe za ki dawo bayan la'asar ke mai gidan ki abinci? An gayyace ta gidan suna ta tafi ba ta dawo ba sai ƙarfe 12, mai gidanta kuma yana zuwa gona ya dawo 12:30, kuma sai ya ci abinci ma zai wanka ya tafi masallaci sallah. Yana ta tsuka yana tsaki. Ba dole ku samu saɓani ba da rashin jituwa tsakaninku? Allah ya kiyaye ki, Allah ya sa ki gane. Tace wal huɗu inda manamihi, idan mai gidanki yana bacci to ki nutsu. Takalmi na kirki da zai yi ƙara ba a so. Takalmi kar ki zo ba kimtsi, mai gidanki yana kin buge, yana bacci kin buge kwano kararau ya farka ya yi tsaki, kin cuce shi. Karki kin bar yara suna jefe jefe akan mai gida, ko yara suna abana, ko wani almajiri mai fitina yana ta kwale kwalen kwano, ko wani yaro ya zo yana buga masa window, a'a, ko kuma yana kwance a zo a yi ta sallama, an tashi ya kin tashe shi ya dawo ya koma ya fara bacci, an da kwankwasa ƙofa kin da tashin shi. Ba ki da tsari kuma baki iya kula da miji ba. Shi yasa in ya je ɗakin kishiyarki ya daɗe a can, Allah Allah yake ranar girkinta tuntuni ya tafi. Wata da zo tana mun fatawa, wallahi tallahi rashin adalcin da yake mun ba na jin daɗi, in a ɗakin wance ne nan da nan da wurwuri yake tafiya, kuma wallahi malam baya fitowa da wuri. Na ce kin ga rufe mun baki, na san halin ku. Ba mamaki ba kya masa abin arzikin da zai sha'awar ya zauna a gidan naki. Ba mamaki wacce kishiyar taki ta fi ki wayo, tana shimfiɗa wa miji rayuwa mai daɗi. Ba dole ba, namiji kamar jariri yake, duk inda aka fi kula da shi wallahi yana can. Kina shirme, sai fada, sai hayaniya, sai surutu, kwaramniya, gidanki kamar tasha. Miji baya iya samun baccin rana a gidanki. Da yawa akwai mazajen da in suna so su huta wallahi sai dai ya tafi gidan amaryarsa. Dudu ina gajiya, lafiya, wallahi ni ina ganin zan tafi dukku. To.
Dukku za ka je? To Allah kiyaye, ba dukku za shi ba. Yana nan a unguwar Gabar gidan amaryarsa. Ya je ya kwanta, ta masa shayinsa mai kyau har ma da ɗan soyayyen wainar kwai. Ta ce in ka tashi kuma akwai naman kaji da shi zaka farka. Ki kabbara, kar ki kabbara, kuma a ranar girkin ki. Ya sha baccinsa ya huta a gidan amarya, ke kuma ya dawo miki rai a ɓaci. Abban abin da kika fara taransa tuwon masara miyar kuka, waken kirki ma babu a cikin miya. Ka ku ji wata da mugunta, kun ji wani dariyar da take yi. Allah ya sa a gidanki ki kyautata, Allah ya sa ku gane. Sannan ya ce lallai kar ki bari mijinki ya cutu saboda baccin da zai yi a wajenki. Sannan kuma lallai hana miji bacci cuta ce. Wal ihtifadu bi baitihi wa malihi, ki kula masa da gidansa, ki kula masa da dukiyarsa, sannan kuma ki kula masa da iyalinsa in yana da 'ya'ya, in yana da uwa, in yana da ƙanwarsa, idan yana da ƙanin babansa da yake jinya a gidanki. Lallai duk wanda mai gidanki ya gayyato shi ya kawo shi gidanki, ko ‘yar ƙaninsa ko ɗan ƙaninsa ko kuma wani maraya ko kuma ‘ya'yan matarsa da ya sake ko kaza, duk waɗannan da suke ƙarƙashin kulawan mijinki wanda ba ‘ya'yanki ba, wallahi ki kula masa da su. Yana nan yana kallon ki. In ‘ya'yanki ne, ya kike musu? Idan ‘ya'yan wasu ne, ya kike musu? Yawanci ana gwada ku ko mata ana muku jarabawa, amma ba ku iya cin jarabawar, faɗuwa kuke wallahi. Tsabar son zuciya da rashin gaskiya, nuna bambanci, ki azabtar da ɗan kishiya, ki kula da naki. Wata yarinya ta bugo min waya, malam a taimaka min da addu'a, wallahi tallahi ya fendo na, ya fendo ita ce kishiyar ko ya dikko, yawwa Malam Usman, ya dikko ko ya fendo, ya dikko, ya gwalgwal, ya wane ne, duk dai komi ya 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 duka. To ya dikko ta ce ya dikko na malam ta hana ni aure. Na ce yaya ya dikkon ki za ta hana ki aure? Ta ce wallahi malam Allah ya mun farin jini, samari ina da su, amma duk saurayin da ya zo sai ta yi ƙoƙari ta neme shi, wallahi sai ta kore shi, sai ta faɗi baƙaƙen magana a kaina. Ni nake riƙe da yarinyar nan, ina tausaya maka idan ka aure ta, ba ta da mutunci, ba ta da kirki, ta fi ƙarfin ubanta, ni ko mun kishiyar uwarta ne, wa yake min magana? A haka za ka aure ta? Ya tafi ba zai ƙara dawowa ba. Wallahi azumi ne a bakina. Akwai matar da take cewa 'yan mata da suke gabanta wadda ba 'ya'yanta ba, kuma sun girma sun kai aure, ta ce musu ku daina ɓata lokaci, ba wacce ta isa ta yi aure ta zo da saurayi a gidan nan sai wance da wance sun yi aure. ‘Ya'yanta waɗanda ƙanne suke a wajen waɗannan 'yan mata. Haka ta rantse, kuma mijin uban yaran ya goyi bayanta, saboda ki rabu da namiji in ya lalace ya zama yana bin mace, abun haushi abun duka, amma ba zai da ku ba. Ta ce dole sai ta aurar da su. Da haka in wani ya zo nema sai a bashi ƙanana, ko kuma manyan gakunan a turke kamar shanu. Wannan duk sharrin ya dikko ne. Ke ma ya dikko ce, kina ji na, ki kula, karki wa 'yar kishiya bakin ciki. Ke ma 'yarki 'yar kishiya ne, gobe za ki iya mutuwa, wannan mijin zai iya sallaman ki, za ki ji daɗi in an auro wata tana azabta miki da 'ya? To wannan kuma shine illar kashe aure. Macen da take da yara 'yan mata, wai zuciya ta ɗauke ta a wannan zamani wai ta kashe aurenta ta bar yara 'yan mata a hannun kishiya. Ina ai rintsi ki jure, ki shiga ki kukanki a ɗaki, ki gama kuka, ki dawo ki ce ku nake reno, ku nake tausayawa.
Ranar da kika aurar da 'ya'yanki 'yan mata, kika kai su gidan miji, to duk rigimar da za a yi sai a yi. Amma wai kishiya ta ziga ki dan ta ɓata miki rai, mai gida baya miki, ki zo ki tsallaka, kina da 'yar shekara 12, 'yar shekara 13, kina da 'yar 17, kina da 'yar 21, kina da 'yar 25, ta gama jami'a ba miji, wai ki ce wai zuciya ta ɗauke ka, ta ɗauke ki, ka bani takarda ta. Aikin banza, zama da kai ɗin banza, in na tafi mana barka dubunka. Za ki tafi ki bar shi dubunsa ya zo ya neme ki, amma kin tozartar da 'ya'yanki, kin tozartar da 'ya'yanki. Ku rinka tunani in za ku kashe aure. Kullum shekara sai na gaya muku wannan abun, saboda yana da ciwo. Ke me kike nema yanzu? Alhamdulillah, Allah ya ba da, kin samu 'ya'ya sun girma. Mai gidanki bayi da kirki, bayi da mutunci, bayi da halin ƙwarai, ki haƙuri da shi a haka. Ba shi za ki duba ba, 'ya'yan da kike yi wa tarbiyya shi za ki duba. In ɗa namiji ne wannan ya riga ya balaga, da ƙarfinsa zai ƙwaci 'yancinsa a gidan ubansa. Ƙwarai kuwa. Amma yarinya budurwa ta isa? Malam, a zo a bar yarinya ki, kin kashe aure, a bar miki yarki budurwa, kuɗin kitso bata isa ta tambayi a dukkanta ba, kishiyar uwarta. Kuɗin pad tana al'ada a wata ba za a bata ba, haka za ta ta kame kame tana sa tsumma a jikinta saboda ta haɗu da yadiko mara kirki, ba ta da sana'a. Yawanci 'yan mata ba sana'a. Wace uwar za ta je ta yi wa kuka ta taimaka mata? Hijabin kirki ba ta da shi. In saurayin ya zo, ba ta da wanda za ta je ta ba ta shawara yaya ake yi wa saurayi a riƙe saurayi, babu, saboda uwarta ba ta gidan. Kin kashe aure saboda ba ki da wayo, wai kin tafi wani gida, wai kin yi wani sabon aure, wani daɗi za ki ji a wancan gidan? Kin tsallaka kin tafi kin bar 'ya'yanki. Kuna da ƙarancin tunani wani lokacin. Wani aure za ki yi mai daɗi kin bar 'ya'yanki 'yan mata? Ai namiji ana haƙuri da shi, ko ciwo ko cuta ko larura ko mugun hali ko me, sai a kula da 'ya'ya a taimaka musu. Ku rinka fahimtar abin da nake gaya muku. Inni lakum nasihun amin. Ina muku nasiha ne, ina kuma jan hankalinku, lalle ku kula da kyau kware da gaske. Ta ce karki yadda ki rinka watsa sirrin mijinki. Dan mace mai hankali ana mata wasiya, ki daina ɗaukan asirin mijinki kina yaɗawa. Asiri na dukiyar da ya mallaka, ba ruwanki da hira da ƙawa kina gaya wa ƙawarki ga abin da mai gidanki ya mallaka. Ki je ki faɗa, ita ma ta je ta gaya mijinta, zance ya yaɗu. Ke kuma soyayya, ƙauna, yadda, aminci yasa ya gaya miki yana da kamfani kaza, yana da gonaki kaza, yana da shago kaza, ai ya buɗe kaza, ai wuri kaza ma nasa ne. Shikenan ƙawa kawai ta zo saboda daɗin zance, kin ɗiba kin gaya mata. Idan da yana so a sani, ai a jarida zai buga. Eh, in yana so a sani, ai sai ya rubuta a Facebook. Yaya ya ba da amanarsa da sirri ga matarsa, abokin sirrinsa, za ki ɗauka kina yada asirin miji? Ciwo, yawanci maza suna da larurori, yawanci wani ma larurarsa ‘ya'yansa ba sani ba, amma mata ta san larurar mijinta. Tunda mata ta san larurar mijinta, ya kamata ta yada ta tona asirinsa? In mata ka ta rena ka, ƙannanta 'yan mata sai ta gaya musu larurarka. Wani fa bai da lafiya, me yake da musu? Ai kaza ne. Ai ni kam sai dai haƙuri, ni wallahi zaman haƙuri ma nake. Ai ni ina jin kuna hira kaza kaza, ai ni na ma mijin ke dai Allah da ya sauke, wallahi abin nasa ma in ya tashi kaza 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 kaza. Ta ji ta bankaɗe mijinta. Wata ta zo, ni fa abin da yake damuna wallahi in ya zo da daddare doke doke yake ya jama jama ke. Sai ki tofa masa ƙul huwallahu da falaki da nasi, maganin yan tsurku. Duk wacce mijinta yake yawan surutun dare, yana yawan buge-buge da daddare, babu komai, ba su kin gaya kawa ba. Nemi ƙul huwallahu ki lafiyayya guda uku, tofa a tafi hannunki, danne shi ki shafa masa. Nemo ƙul a'udhu birabbil falaki ki, duk aljani duk shaidani billahi alazim ya san falaki da nasi. Tofe shi, in ya kama ki jike shi da yawu ne sharkaf, jike shi, yana yi kina top, yana yi kina ƙul huwallahu, in kin gama top.
Ki tofe kan, ki tofe kunnen, ki tofe kafan, ki tofe kaza. Nan gaba zai daina yi. Ko in kina da ɗan ƙur'ani haka a wayarki, ɗan kunna Suratul Baqara a gefe, ba sauti mai ƙarfi da zai hana shi bacci ba, kawai ki ɗan kunna shi. Haka ake yi. Kina jin kunya ba za ki iya masa magana ba. Yanzu wani mijin surutu yake ta labari, wani bai yi minti 15 fa yana ta fama shi shi kadai, ya ta baki labari, kuma wallahi bacci yake yi, ya ta surutu, ko kiji yana ta zagin yara, kai wane zan ci abu kazanka wallahi, kuma duk abinci yake fa, yana cikin mayafi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi, Allah rufa asiri. Yanzu wannan asirin ya kamata a yada a je ana gaya wa kawa ko makota? Ba daidai bane ba. Dan haka ku daina yada sirrin mazajenku, kamar yadda magabaciya a ta yi wa yarta magabaciya a wasiya. Wala ta'si lahu amra, karki yadda ki saba masa umarninsa. In miji ya ce ki yi, annabi ya ce khairun nisa man idza amartaha ata'atka. Mafi alheri a cikin mata ita ce wanda in ka bata umarni za ta yi maka da'a. Ana cewa ki ki, ya zaki haka Allah ya kaddara. Ya wahala ya gina gida, ya wahala ya yi kaza, ya wahala ya yi kaza, ya yi kaza. To dole in ya bada umarni a bishi. Ai haka rayuwar take. Ke ma ba kina ba wa ƴaƴanki umarni ba? Da haka ku bi mazajen ku, in sun ba ku umarni ku bi. Yace ita ce da ita, idan kika sai in kika je, fa innaki in afshaiti sirrahu lam ta'mani ghadrahu. Duk matar da ta yada sirrin mijinta, to kada ta amintu akan yaudararsa kuma. Wallahi ya gane kina tona mai asiri, shi kuma sai ya yaudare ki wata rana. Sannan kuma idan kika saba umarninsa, wa in asaita amrahu aw gharat sadrahu, idan kika saba umarnin mijinki, to zaki sa kirjinsa yayi zafi, kirjinsa ya kumbura, ya ji ba daɗi, ya ɗau mataki da akanki, wanda kuma haka ɗin ba daidai ba ne, kuskure ne. Daga baya za ki zo ki shiga damuwa. Don haka iyayena mata, muna muku wasiya cikin waɗannan wasiyoyi wanda da su ne insha Allah ta'ala za mu zo ƙarshe na wannan zama. Fatan mu Allah ya sa mana albarka a rayuwarmu, Allah kuma ya sa ku riƙe waɗannan faɗakawa da ake muku bi idnillahi tabaraka ta'ala. Bari in mun zo da rai da lafiya za mu ɗora akan wannan bayanai da ikon Allah insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.